Da Allah ya ɗora masa. Malam, Allah ya ƙara lafiya. Tambaya malam, yaya mutum zai tusa wa yaransa soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malam, na yi duba da abokan zaman su kullum suna koya wa yaran su biyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika malam. Abu na farko shine za ka tusa wa yaronka soyayyar Annabi shine ta hanyar koyar da shi addinin Musulunci. Shine hanya ta farko. In ya san addini, to zai girmama manzon Allah. Kuma wannan shine abin nan a dunkule. Domin a lokacin da ya san Alkur'ani, za ka sanar da shi Alkur'ani da kuma yadda Allah yake girmama manzon Allah a cikin Alkur'ani. Akwai hanyoyin dalilai da dama wanda Allah yake kiransa ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ba ya kiran sunansa. Da kuma matsayi da Allah ya nuna musu kan cewa shine fiyayyen halitta, da matsayi da Allah ya nuna musu kan cewa babu kamar sa. Sannan da kuma hadisan manzon Allah da manzon Allah yake nunawa cewa imanin ɗayan ku ba zai tabbata ba sai ya so ni fiye da yadda zai so kowa, komai da komai, fiye da yadda zai so kansa. To sanar da su da koyar da shi irin wannan. Sannan kuma da koyar da su wato sirar manzon Allah, tarihin manzon Allah, ta yadda yake da wasu ɗabi'u da halaye wanda duk mai irin wannan ya kamata a so shi. Da kuma nuna masa inda sahabbansa suke girmama shi, yadda suke ba shi girma, suke ba shi daraja, suke mutunta shi. To shi ma a koya masa irin wannan. Sannan a koya masa laduba wanda zai dinga yi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a dinga masa, ya dinga gani kuma a aikace, a aikace, wato yadda kai din a aikace za ka zai dinga gani, zai dinga gani a wajenka. Sannan kuma da kuma koya masa wasu abubuwa, shine kamar salati ga manzon Allah da kuma irin su addu'o'i irin su Allahumma rabb hadhihi da'wati tama wa salatul qa'ima da sauran al'amura irin waɗannan, to shi za ka nuna wa mutum. Sannan ka koya masa halayensa da sauransu. Kuma su kansu waɗanda suke nuna wa mutane, suke nuna wa yaransu ƙiyayya ga manzon Allah, shi ma muna iya maganin haka ta yi nuna musu kan cewa abun fa wanda fa ake so ku ƙi ɗin nan, me yasa ake so ku ƙi shi? Abu kaza ne, to ba haka ba ne ba. Ma'ana a mu'amalar ku da su, a karatuttukan ku, a yau da goben ku, ku nuna musu kan cewa abin da ake gaya muku game da manzon Allah ku ƙi shi ba haka ba ne ba. Aikin ku nuna haka. Sannan bayan wannan, su sani cewa duk wanda kaga ya ƙi manzon Allah, to wannan bai san shi ba ne ba. Domin manzon sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya yi masa duk wani dalili da za a so ɗan adam, sai da Allah ya ba manzon Allah. Duk wani dalili da za ka ce, za a ce ana son kaza, to wannan dalilin manzon Allah, Allah ya ba shi. Idan ana son mutum don kyan halayensa, to ya fi kowa. In ana son mutum saboda kyan sura, to ya fi kowa. In ana son mutum don nasaba, to ya fi kowa. In ana son mutum don iya mu'amala, to ya fi kowa. Saka ba ka da, in kana son mutum saboda kyauta, to ya fi kowa. Ba ka da wani dalili da za ka so shi. Sannan kuma ta yaya za ka ƙi shi wanda shi ga baki ɗaya rayuwarsa so yake ga cewa wani daga cikin mutane bai shiga wuta ba? Saboda ba wani dalili da za ka so shi. Kuma shi yasa galibi hatta waɗanda ba musulmai ba da suka yi bincike sun tabbatar babu irinsa, ba a taɓa yin mutum irinsa ba. Ba a taɓa yin mutum irinsa ba. Dukkaninsu waɗanda ma ba su ma yi imani da shi ba sun ce in dai za ka karanta mutuntaka ta ɗan adam, babu irinsa a duniya. Ba su yi imani ba, amma sun tabbatar da haka. To ta yaya za a ƙi shi? Me da za a ƙi shi? Me da za a ƙi shi? Kuma sannan kuma su waɗanda za su ƙi shi ɗin, mu yi ƙoƙari idan sun nuna ƙiyayya, a kan me za ku ƙi shi? Misali kamar Kiristoci ko, a kan me za ku ƙi shi? Shi ya koya mana, ya sanar da mu girman Annabi Isa.
Ya sanar da mu cewa Annabi Isa ba lalata ne aka same shi ba. Shi ya sanar da mu Maryam ba lalata aka yi aka same ta ba. Kuma addininsa ya nuna kan cewa duk wanda ya faɗa mummunar kalma ga Annabi Isa, addininsa ya kore shi. To akai mu za ka ƙi shi? Mu ba wanda za ku ƙi, waɗanda suke faɗa Annabi Isa da mummunan magana, suke jifan Maryam da ƙazafi, su za ku ƙi, amma ba mu ba. Amma ba.